Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 50. Domin ya rufe sirrinta tare da samo mata mafitar da ta daina jin tashin hankalin da take ciki akan masifar da Uncle Muhsin ya so jefa ta a ciki. Anti Jidda ita kaɗai ce bata san sabuwar lambar Najima ba. Domin Nasirin ta ce kar a tura mata gudun kar ya sake samun lambarta a wayan matarsa. Ranar Sunday su Momi suka wuce Katsina har da su Nasirin da Nabila. Babu yadda Momi bata yi akan Najima ta bi su ba, amma ta ce ba za ta ba, saboda bata faye son tafiya mai nisa ba. Gwaggo kuma ta goya mata baya wajen cewa a barta ta huta a gida tunda ba ta ra'ayin tafiyar. Sai bayan da suka tafi ne ta ji duk kewarsu ya kama ta. Domin sai ita kaɗai a ɓangaren Gwaggo babu abokin hira sai wayar ta kaɗai. Port Harcourt. Misalin ƙarfe 11 na safe, Adnan Dukku ne naɗe a bed. Ya yi kwanciyar rigingine idanuwansa a lumshe tamkar mai bacci. Sai dai a zahiri ba baccin yake ba, kansa ne ke damunsa da mugun ciwo. Shi ne bayan ya sha magani ya ɗan kwanta ko ciwon zai faɗa masa. Hannu ya kai a hankali ya zura yatsunsa cikin sumarsa yana yamutsawa. Zuciyarsa da jikinsa gabaki ɗaya baya jin daɗin su. Tun dawowarsa daga Kedi, abin da ya faru tsakaninsa da Black Girl ɗin ya kasa ɓace masa. Duk yadda ya keɓe kansa waje ɗaya, moment ɗin ne ke dawowa kwanyarsa fresh. Tamkar a lokacin abin yake faruwa. Ya sake lumshe idanuwansa, zuciyarsa na wani irin amsawa da baƙon yanayin da bai taɓa jin kansa ciki ba. Yadda suka kwashe da Muhsin ne ya shiga dawo masa, yana sake jinjina yadda ya iya salle Muhsin ɗin tas. Tare kuma da kafa masa kakkausan kashedi a kan yarinyar. Wani irin murmushi ne ya haska a saman fuskarsa, har kuma lokacin idanuwansa a rintse suke. Ya sake yamutsa sumar kansa. Black beauty face ɗinta na gilmawa a idanuwansa. Sanda ya ɗauke ta a hannuwansa a sume zuwa side ɗinsa. Buɗe ƙofa da shigowar Hanna cikin ɗakin baccin nasa. Shi ya sanya shi buɗe idanuwansa a hankali ya sauke a kanta. Tana sanye cikin ƙaramar riga da tsayinta duka iya gwiwarta ce. Ƙaramin cikinta ɗan watanni 4 da kwanaki ya fara fitowa sosai. Kamar yadda ita ma ta sake buɗewa da cika kamar ana hura ta. Ya ɗauke ganinsa daga kanta, time ɗin da take ƙarasowa bakin gadon, ta ajiye kwaf ɗin da ke hannunta. A hankali ta zauna daga gefen gadon. Tana kai hannu bisa goshinsa ta ce, "Sannu Hubbi, ya ciwon kan?" Hope dai ya yi sauƙi tun da ka sha magani. Adnan ya ɓata face tare da yin ƙasa da muryarsa. Ya furta, "Alhamdulillah." Daga haka ya tashi zaune ya miƙa hannu. Ya ɗauki kwaf ɗin ya sanya ta haɗo masa shayin da aka dafa da fresh ginger da kanumfari ya kai baki. Ya yi sipping sau biyu. Ya ajiye kwaf ɗin yana duban ta ya ce, "Ba ni phone ɗina in kira Gwaggo." Hanna ta miƙe ta ɗauko masa phone ɗin a saman mirror ta ajiye a gabansa. Ya ɗauka tare da danna wa Gwaggo kira. Sun jima suna magana yana sake narke mata shi a dole ba shi da lafiya. Ita kuma duk ta rikice masa tana masa sannu. Hanna dai idanu ta zuba masa har ya kammala wayar. Ya ajiye yana mai haɗe face tamkar ba shi ya gama yi wa Gwaggo shagwaɓa ba. Cikin kwantar da murya take faɗin, "My Eddie, next week ne fa bikin Salma. Ya kamata a ce tun Thursday zan wuce Kano. Sannan ina buƙatar kuɗin da zan yi gudunmawa da wanda zan riƙe na liƙi, tunda akwai dinner da za a yi idan an kai amarya." Ta dakata tana duban yadda gabaki ɗaya hankalin Eddie Dukku ke kan wayarsa. Wani takaici ya turnuƙe ta domin duk a zatonta ita yake saurare. Kamar ba zai tanka ba ta ji ya furta, "Ok, nawa kike buƙata?" Bakin ta har rawa yake ta furta, "Ko da 150 na samu is okay." Ya dan zuba mata ido kaɗan kafin ya sake maida dubansa bisa wayarsa. Ba tare da ya sake cewa komai ba. Wayar ta yi ƙara alamun shigowar saƙo. Tana dubawa sai ta ga alert ne na 200K ya shigo wayarta. Da zallan murna ta buɗe idanuwanta a kansa. Tana shirin buɗe baki don yi masa magiya.
Ya yi saurin ɗaga mata hannu yana faɗin, "Ba ni buƙata Hanna, just leave me please. Ba na son hayaniya, ina buƙatar hutawa ne ni kaɗai." Wani irin sanyin jiki da takaici sai suka dushe farin cikin kuɗin da ya saka mata. Ta miƙe cikin ɓacin rai tana nufin hanyar fita daga ɗakin, zuciyarta tamkar za ta kama da wuta. Tana tafe tana tambayar kanta, wai sai yaushe ne zai daina yarfa ta har haka? Yaushe za ta yi darajar samun time ɗinsa da soyayyarsa irin yadda take mafarkin samu? Ta isa bedroom ɗinta da sauri tana ɗaga wayarta ta danna wa Maman Ama kira. Bugu ɗaya a na biyu ta ɗaga wayar tana faɗin, "Matar Adnan Dukku, me ke tafiya ne?" Hanna ta sauke ajiyar zuciya tana ji tamkar ta rushe da kuka ta ce, "Babu wani abu mai daɗi da ke tafiya Maman Ama. Domin har yau Adnan bai fasa wulaƙanta ni da yarfa ni ba." Ta kwashe komai da ya faru ta sanar da Maman Ama. Tana rufe maganar da faɗin, "Na fara sarewa Maman Ama, domin ni ba irin wannan mallakar nake so in yi masa ba. Ina amfanin mallakar kan gado, amma kullum zuciyarka a ɓace, ka rasa cikakkiyar soyayyar namiji da tarairaya sai akan gadon bacci. Na fara gajiya Maman Ama, domin har akan gadon ma abin ya fara fita kaina. Saboda yadda yake komai a wahalce nake. Dukkanin soyayya mai sanyi da gigitawar da ake nuna mini a natse ta gagara. Yin komai yake tamkar mai gudun su yi tarayya da wani ya fi shi samun biyan buƙata. Don Allah a canza wata hanyar, amma wannan kam ta ishe ni. Idan ma yana kwanciya da su ya yi ta yi, matuƙar ni dai zai dinga nuna min tarayya da kulawa shi kenan." Ta dakata tana jin wani ƙarin ɓacin rai na lulluɓe zuciyarta. Maman Ama ta saki wani irin dariya ta mugunta tana faɗin, "Hannatu, wai ke wace iriyar ƙwaƙwalwa ce da ke? Baki ji mai boka ya ce ba ne? Ba za ki taɓa mallakarsa ba irin wannan mallakar da kike so. Kuma wannan mallakar ni a ganina ta fi waccan, domin wannan kin san ke kaɗai ke da abinki. Babu macen da za ta san taste ɗinsa bare ta liƙe masa ba. Sannan da kike maganar soyayya, shi kaɗai ne namiji a duniya da zai iya baki irin soyayyar da kike buƙata?" Ramla ta jefa Hanna tambayar hankali kwance, ba tare da ta ji ko ɗar ba a zuciyarta. Ita kuwa Hanna, tsabagen kullewan da kanta ya yi da tambayar ne ya sanya ta kasa cewa komai. Domin bata ma gane me Maman Ama ke nufi da wannan bahaguwar tambayar ba. Ramla ce ganin Hanna ta yi shiru ya sanya ta furta, "Hannatu, kina ji na kuwa?" Hanna ta furta, "Ina jin ki Maman Ama. Sai dai ban san inda tambayar ki ta dosa ba." Ramla ta sheƙe da dariya tana faɗin, "Za ki sani Hannatu, tabbas za ki fahimci komai ba da jimawa ba. Domin yau zan yi adding ɗinki a group ɗinmu. Ina kuma fata ki dinga gane komai dalla-dalla." Hanna cike da rashin fahimta ta furta, "Zan fahimta insha Allah, Maman Ama. Amma fa an samu akasi jiya na kuskure, na yi wankan tsarki bayan gama harka. Sannan bai sha maganin da na zuba masa a lemun shansa na dare ba. Haka na zubda shi ko ɗanɗanawa bai yi ba. Abinci kuma dama shi ya shigo da take away, ban sami yin girki ba." Ramla ta zabgo wata uwar ashar bayan ta gama sauraron Hanna. Kafin ta haɗe fuska tamkar Hanna na gabanta ta ce, "Shi kenan kin lalata aikin da aka yi Hannatu. Domin ba a kuskurewa aikinsa. Dole ne ki bi komai kamar yadda aka gaya miki babu saɓani. Don haka dole mu koma gobe domin a gyara to tun aikin bai ida lalacewa gaba ɗaya ba." Hanna ta rintse idanuwanta tana tunanin komawa wajen boka. Domin ta ɗauka an yi kenan ba za ta sake komawa ba. Idan ma akwai wani abu sai dai Maman Ama ta je mata. Yanzu dole sai mun koma Maman Ama? Wallahi tsoro yake bani bokan nan. Mama Ama ta kaurara murya ta ce, "Wallahi sai kin koma, domin tun da aka fara miki aiki, kin shigo hannu kenan. Babu wani tsoro da zaki fake da shi. Matuƙar biyan buƙata kike nema. Ki bincike duk wani tsoro da imani. Kin ji?" Hanna ta rintse idanuwanta tana jin wani sabon tashin hankali na lulluɓe zuciyarta. Har suka kammala yin waya da Maman Ama, jin zuciyarta take babu daɗi. Haka nan ta sake ɗaukar wayarta.
Ta kira layin hajiyarsu suka sha hira akan zancen bikin da za su yi na 'yar ƙanin babansu a can garin Kano. Time ɗin da ta kammala wayar ne ta fito ta nufi kicin ɗinta da ke nan upstairs ɗin. Ta fara shirin ɗaura masa abin da zai ci for lunch. Ta ɗauko goron ruwan maganin sihirin. Tana jin wani irin ƙyanƙyami na sake kama ta. A haka ta tada sanwar yi masa jollof ɗin pasta da haɗin salad. Sai ta ɗaura masa farfesun kifi. Ta cika yaji domin shi yana son yaji a ire-iren dahuwar su farfesu ko na indomi. Time ɗin da ta kammala girkin da kanta ta jere su bisa dining. Ta sake baza turaren wutar a cikin falonta kafin ta wuce room ɗinta domin gabatar da sallar zuhur da time ɗinta ya yi. Sai dai ko da ta idar da sallar ta nufi ɗakinsa don sanar da shi abinci is ready. Sam bata same shi a ɗakin ba, kamar yadda babu komansa da ya alamta mata yana cikin gidan. Da wani rawar jiki ta danna masa kira, tana ji tashin hankali na sake rufar mata. Domin ba ta fata a ce fita ya bai ci wannan abincin alaƙaƙai ɗin da aka jaza mata yinsa ba. Yana ɗaga wayar kuwa ya sanar da ita ya fita, kuma ba zai dawo gidan ba sai yamma. Za su yi lunch tare da US a waje. Baƙin ciki ya sanya Hanna sakin kuka bayan ta kashe wayar. Zuciyarta ta dinga cika da maɗaukakin ɓacin rai, tana ji tamkar ta haɗiyi zuciya ta mutu. Wace iriyar mara sa'a ce ita da komai ta ɗauko yinsa domin sa sai an samu akasi. Jiya bai ci maganin ba, ga shi yau ma kuma ta wahala a banza. Domin ta san ko ya dawo gidan ba zai ci ba, sai dai ya shigo da nama ko wani abu. Saboda shi ba mutum ba ne da ya damu da abinci mai nauyi da dare. Gashi kuma dama taliya ce da ba wani son kirki yake mata ba. Iyakarsa da ita ya ci da zafinta, ita kuma ƙiwuyar girkin take ji shi yasa ta dafa masa shi, tunda dafawar ya zame mata dole. Ta yi kuka mai yawa tana share hawaye, kafin ta fice zuwa ɗakinta tana sake dannawa Ramla kira. Ta sanar da ita yau ma ba zai samu cin abincin ba. Ita kam ko sun koma wajen boka sai dai a sauya mata wata hanyar, amma ba wannan ba. Adnan Dukku ya dubi US da ke cin haɗaɗɗiyar sakwara da miyar egusi mai kyan gaske. Ya ce, US, ina gaya maka dole ne na nisanci zuwa kulub ɗin nan. Matuƙar ina so momi ta ji ƙaina akan wani lamari mai girma da ke shirin aukuwa cikin rayuwata. Usman Sani ya dubi aminin nasa da maɗaukakin mamaki akan fuskarsa ya furta. Ban gane me kake nufi ba Edi. Me ya laifi don ka ci gaba da zuwa ko da ba kullum ba ne? Ka san yadda Rashida duk ta shiga damuwa kwana biyu da bata ganin ka a club kuwa? Ni na taka mata burki don dacewa ta yi. Za ta zo gidanka ta ji ko matarka ke hana ka fitowa su yi wacce za su yi. Me yasa za ka daina ɗaukar wayarta? Alhali ka san irin shaƙuwa da mugun soyayyar da take maka. Edi Dukku ya sha kunu yana jin wani mugun tsaki ya ce, US, me yasa za ka biye wa Rashida ne wai? Dan tana min muguwar soyayya, ni kuma sai aka ce maka na taɓa santa a zuciyata? Ka fi kowa sanin ban taɓa soyayya ba. Duk wacce za ta raɓe ni sai dai mu nishaɗi kawai. Amma ban taɓa son kowace mace ba. US ya gimtse fuska ya ce, Ok, tun da haka ne me yasa kake biye mata tun farko? Kana zurma ta tana ganin kamar son ta kake yi. Cikin hanzari Edi Dukku ya ɗaga US hannu yana faɗin, Enough please. Ba na son jin kowace magana. Ka barin na ji da abin da nake ji yana shirin tunkaro ni US. Kulab baka fi ni son zuwansa ba, domin yana cikin lifestyle ɗina da ban taɓa kawowa nan kusa zan iya nisantar zuwa wajen ba. Tun da ka ga duk rashin jina da kafiyata na haɗa sati guda ban shiga kulab ba. To ya kamata a ce ka gane cewa babban abu ne ya kawo hakan. Yana kaiwa ƙarshe a maganar sai ɗebo haɗaɗɗiyar mandi rice da haɗin cikin sauce ya kai bakinsa. Sai da ya tauna ya haɗiye kafin ya sake ɗaura idanuwansa a kan Usman da ke bin sa da wani irin kallo na tsananin takaici. Bai taɓa tunanin a rashin ji irin na Edi Dukku da yadda ya shahara a son zuwa kulob, mahaifiyarsa za ta iya amfani da wasu kalamai ta hana shi zuwa wajen ya hannu cikin sauƙi haka ba.
Baya so ya ga Adnan yana rayuwa mai kyau irin ta nutsatstsun magidanta. A kullum burinsa bai wuce Adnan ɗin ya afka irin rashin jin da yake ba, ya ringa bin mata da kuma mugun shaye-shaye. Domin ya jima yana kishi akan yadda AD Dukku ya fi shi kyau da kuɗi. Sai dai duk yadda ya so AD ya zama mazinaci, burin shi bai cika ba. Domin Ubangiji ya amsa addu'ar uwa a kansa da take yi babu dare babu rana, akan Allah ya tsare mata shi daga aikata zina da 'yar wani. Kullum addu'ar ta shine kada Allah ya jarabce sa da ɓata mutuncin 'yar wani. Duk iya rashin jin da zai yi, Allah ya tsare mata shi ta wannan hanyar. Tabbas kuma addu'ar ta amsu, domin bai taɓa aikata zinar babba ba, sai dai ƙaramar ta hanyar yin 'yan taɓe-taɓe da sauran abubuwan da suke yi wanda baya kai su ga shiga jikin juna. Ya ƙaƙaro murmushin yaƙe yana duban Adnan sanda ya ajiye cup ɗin da ya sha red grape juice ya furta, "Yanzu shikenan Adnan, mun yi hannun riga da haɗuwa da kai a club?" AD ya jinjina kai yana faɗin, "Haka nake fata. Domin a duk sanda na yi yunƙurin fitowa, kalamanta ke amsa kowa cikin kunnuwana. Ina ji tamkar idanuwanta na biye da ni duk inda na sanya ƙafafuna. US a kwanaki 2 da dawowata KD, idan na ce zuciyata na cikin wani mawuyacin hali, ba za ka taɓa amincewa ba. Kuma abin haushin idan ka tsare ni in maka bayani, ba zan iya ba, domin ni kaina ban san me ke damun zuciyata ba." US sai zama serious sosai yana kafe Adnan da idanuwansa. Yana son gano me ke faruwa da abokin nasa ne. Domin dukkanin kalaman da AD ɗin ya yi, ya furta su ne da iyakar gaskiyarsa. Sam babu alamun wasa a tattare da shi. Suka jima a cikin restaurant ɗin suna tattauna abin da ya shafe su. Kafin su fito jere da juna suka nufi wajen da suka yi fakin a motocinsu. Adnan Dukku ya shige tasa motar yana ɗaga wa US hannu, wanda zuciyarsa ke cike da takaicin yadda Adnan ɗin ke ƙoƙarin hana rayuwarsa jin daɗi da sharholiyar da suka gino ta tun suna ƙasar Amurka. Kowanne cikin ƙwarewa a iya tuƙi ya ja motarsa ya fice daga harabar wajen. Edi Dukku sam ba hanyar gida ya ɗauka ba, domin so yake je can wani waje da babu hayaniya ya keɓe kansa. Ko kaɗan baya son yawan magana ko hayaniya, saboda yadda zuciyarsa ke cunkushe da tarin lamuran da bai san ko wasu iri ba ne. Bai koma gida ba sai dab da magariba. Yana idar da sallah kuma kaki ya ɗauka ya nufi wani waje da ake yin haɗaɗɗun suya meat ya siyo musu. Bai shigo gida ba sai da ya biya ta wajen da yake siyan wani fura mai shegiyar tsada. Ya ɗau Hanna da ice cream da take yawan sha. Domin duk iya yadda baya jin ta a ransa, yana ƙoƙarin yi mata abubuwan da suka dace. Domin bai tauye ta a komai ba, illa rashin soyayyarsa kaɗai da ta kasa samu. A nan falon da ke upstairs ya ajiye komai bisa tebul, ya wuce zuwa room ɗinsa. Wanka ya yo ya sallaci isha, ya sauya shiga zuwa wasu singlet da tirikwata. Dukkanin ɗakin ya gama gaurayewa da daddaɗan ƙamshinsa. Ya kwashi phones ɗinsa ya fito zuwa falon. Yana tunanin me ya hana Hanna zuwa wajensa har kawo yanzu. A maimakon ya neme ta sai ya yi zamansa cikin sita yana kunna TV. Ya saita channel zuwa inda ya yi masa. Wayar sai ya ɗauka ya kunna data ya hau online. Status ya fara bubbuɗewa sama-sama yana dubawa. Har zai fita sai ya buɗe status ɗin da Nasrin ta ɗaura awa 4 da suka wuce. Idanuwansa suka sauka akan kyakkyawan pic ɗin da suka ɗauka ita da Najima. Ita Nasrin na sanye cikin straight gown na wani lace haɗaɗɗe. Ta ci kwalliya sosai domin cikin shirin da suka yi na wucewa Katsina ne da suka ɗauki pic ɗin. Najima kuma tana sanye da comfy gown mai taushin jiki da ya lafe a jikinta ya fiddo shape ɗin ƙirjinta da ke a cike cikin bra. Yayin da yadda aka ɗauki pic ɗin ta jingina da jikin Nasrini ta gaba. Shi ya baiwa rigar damar bin jikinta har shape ɗin ƙirjinta ya bayyana. Kanta sanye yake cikin turban da ya yi baya kaɗan. Lallausan baƙin gashinta ya ɗan bayyana kaɗan. Sosai ta yi mugun kyau a pic ɗin. Asalin black color ɗinta da ke glowing ya bayyana. Ya kafe pic ɗin da ido, zuciyarsa na wani irin ɗaukar zafi.
Da rawar tashin hankali. Har wani tururi yake ji na taso masa daga ƙarƙashin zuciyar yana mamaye ruhinsa. Ya fita da sauri daga kallon status ɗin. Ya shiga contact ya danna wa Nasrini kira video call. Time ɗin da ta ɗaga wayar ko gaisawar ta bai amsa ba ya furta, "Are you idiot, Nasrin?" Nasrin da time ɗin sun isa Katsina kenan tana jin ta a masifar gajiye. Cikin tsananin gajiya da rawar baki ta furta, "I'm sorry yayi, me kuma na yi?" Ya sake watsa mata wani mugun kallo. Yana karantar cewa sam ba ma gida take ba. Domin ga baki ɗaya ma ya manta sun yi waya da Momi da safe. Ta sanar masa suna hanyar zuwa Katsina. Ya sake haɗe fuska yana ji tamkar ya kifa mata mari. Ta cikin wayar ya furta, "A gidan uban wa kike yanzu?" Nasrin cikin kiɗima ta ware idanuwanta tana ba shi amsa a firgice ta ce, "Muna Katsina yaya Edi. Ga mu mun sauka gidan Kawu Hassan." Ya sake jan dogon tsaki kafin ya ce, "Maza ki hau online, ki cire wannan shegen pic ɗin da kika ɗaura. Kuma hakan ya zama na ƙarshe da zan sake ganin kin ɗaura pic ɗinku babu mayafi. Idiot kawai." Yana kaiwa ƙarshe ya kashe wayarsa yana sake sakin tsaki. Tamkar zai tsinke harshensa. Bai kuma fasa komawa online ɗin don tabbatar da za ta cire ko barinsa za ta yi. Wasu shegun na ci gaba da ganin pic ɗin ba. Time ɗin da ya ga ta cire hoton har wata muguwar ajiyar zuciya ta ƙwace masa. Idanunsa suka sake shigewa ciki. Yana ji tamkar ana ɗaure jijiyoyin jikinsa da wani irin baƙon lamari mai masifar dafa zuciya da jigata. Hanna da fitowarta kenan daga cikin ɗakin baccinta. Tana sanye cikin kayan bacci da suka yi mata kyau matuƙa. Ta dire idanuwanta akan Edi Dukku da ya jingina jikinsa da jikin sita tare da lumshe idonsa.
Mata tau, ga wata mallaka mai kwaɗo da allura. Ita wagga mai kwaɗo da allura da kun ka ji ta haka take, kak haka take. Namiji zai jin kawai an tsira mishi allura ga azzakarin shi. Kuma na rantse da Allah an kile shi kenan, ba shi ba wani zina. Ba shi ba zina. In mai zina ne bai yi, in marar zina ne kuma ƙarin shauƙin soyayya. In dai kika sa wanga abu yadda kika san kariya ne gare shi. Introduce ne ake yi, na rantse da Allah wanga shine ake tema kwaɗo da allura, haka yake kak. Ni ma mahalbi ne ke haɗa mini shi. Magani ne sadida. Ma'anar kwaɗo da allura ba kwaɗon ba ne a ciki koko allura, shi ma'anar kwaɗo da allura shi kwaɗon ne kawai ka kange namiji ba shi ba wata ɗiya mace balle ya haraka zina. Kin gane ko? Gyaran aure ne sai yadda ka yi in sha ma Allahu. Kuma in kika yi aiki da shi wallahi wallahi laminki ne namiji zai ƙara ji, zai ji laminki ke fiye da ma kin hi ƙarfin mace 10 a wajen shi. Na rantse da Allah in dai yayi aiki da shi da kwaɗo da allura, in ya tuna da ke sai ya ji kamar an tsikare shi ga azzakarin shi, tsananin jin daɗin ki sai ya saki miyau ga bakin shi. Kin gane shi sahaririyan mallaka ce, kuma akwai zaman lahiya tsakaninka da miji wanda ya ci sunan shi. Cikin ƴar kwalbar ga ƙarama nake sa maka shi, gashi cikin kwalbar gace nake sa maka shi, ba ni cika maka ita, rabi nake sa maka. Sar uku ka yi aiki da shi, in kana so ma in kan raga ka yadda. Magana ta ƙare. Ƙarshen magani wanga ƙarshen magani ne, shine ake tema mai kwaɗo da allura. Ya tsiri miji ya kile namiji kak. Sauran bayani ma ba ni gayin shi don huta wurin za a yi in sha ma Allahu. Wanga kak ne, kuma yadda kuka gane shi haka yake insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Wanda adda rabo ya sai, wanda bai da rabo kuma sai gani sai tsinka.
Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.